To yanzu saboda ɗalibai da suke karatu, za mu, saboda lokaci ya tafi, ba zai yiwu in kawo shi duka ba. Amma yanzu bari in gani a cikin Alƙur'ani ɗin in ya gangaro, to wanne ne na ƙarshe a cikin Alƙur'ani? Wannan shine a nan za mu tsaya. Wani aya ne a cikin wani sura ne, a cikin daidai ina ne? Yana cikin Suratul Mulk ne, ko yana cikin Suratul Mujadala ne, ko yana cikin Suratul A'la ne ƙasa, ko kuma yana sama da Suratul A'la, daidai suratul abun nan? Alarammomi ne da suka sani a ina ne yake. Ka kawo shi duka ɗaya. Bari in ga abin da zan baka gudumawa. Duka ɗaya idan ya kawo, ba laifi ba ne idan malami, idan arama ya fesa Ƙur'ani, ka bashi kyauta. Shajja'a su ake yi. Idan ya kawo, bari in gani me zan baka nema.
بل هو
A tsaya, tsaya, zan biya sadaki. Ina kan bakana.
بل هو قرآن مجيد.
La, Suratul Buruji ne ya ci. Allah ya muku albarka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Wannan shine Alƙur'ani. Za mu aje a nan. An zauna tun da safe har zuwa wannan lokaci, ba mai biyan ku wallahi sai Allah. Kamar yadda malam ya faɗa, wasu a nan in ba Ƙur'ani nan ba, babu wanda ya sai ya aje su a nan. Suna da commitment, suna da appointment, suna da abubuwa da yawa. Don haka mata, magana na ƙarshe, mata ku dinga daɗaɗa ma mazajenku rai saboda ku samu aljanna. An ce duk matan da ta sa mijinta ya yi dariya, to tana da ladan umra. Tana zaune a Ghana, Accra ko ina, tana zaune bata hau jirgi ba, amma an ƙasarta nan za a bata ladan umra. Yaya za ta yi? Ɗauko fork, ɗauko service spoon, ɗauko plate, ɗauko abinci, ɗauko kaza. In kina so ma ki irin na Nana Aisha. Nana Aisha ne a hadisi ne, sai ta ɗauko nama. In ta ɗauko nama haka sai ta sa a bakinta, sai manzon Allah sai la ba kya ma mijinki haka, a'udhu billahi, ba amfani in faɗa. Sai ta sa nama a baki. Amma in zaki saka fa hakan, karki kar yadda ya saka farin kaya ki saka mishi fa. Sai ki sa a baki, shi ma sai ya sa, sai ki ja da mijinki haka kuna soyayya, "I love you, baby." Wa subhanaka Allahumma bihamdika.